Duk fiyayyen halittu a ban kasa su ne manzanni
Na'am.
da annabawa. In ka kalli addu'o'in da suke ma Allah da bukatunsu mafi yawa,
Na'am.
suna gan in sun gama duniya lafiya, to bayan su ambace su da alheri.
Na'am.
Duk mutum kirki suna so bayan sun bar duniya, to da su da zuriyan a yi masa ambato na mai kyau, ba tir,
Na'am.
ba a sha, ba don me, ba sababin da za a ce a zage su a lance su.
Na'am. Na'am.
Duk mutum kirki, duk annabawa, in ka duba ayoyi da nasu, ko yana so in ya rayu bayansa shi ambace shi da alheri, a tuna shi da alheri, a saka shi mutanen kirki.
Ƙwarai.
Ina kwance a kaburi, in za a ambace mutanen kirki a sa shi a ciki. Ba sa so bayan mutum ya bar duniya ambace shi ambato mara kyau. Kamar aya ko aya za a gani annabawa baki ɗaya suna so Allah ya sa bayan su ya zama na kyawawa da alheri.
Ƙwarai da gaske.
Za ka iya ɗauko ayoyi ka kawo mana.
Tabbas. Akwai su wa alhiqni bis salihin wa aslih li dhurriyyati. Akwai irin su faɗin Allah ta'ala akan su Annabi Ibrahim alaihi salam, da Allah yake cewa wa idh ja'alna baita mathabatan lin-nas wattakhadhu maqama musalla wa ahidna ila Ibrahim wa isma an tahira baita lit-ta'ifina.
An
Can dai ƙarshe yake cewa wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin.
ya ce izalimi duk ina ambace zuriyansa da wanda za su zo daga bayansa su masa alheri mutane.
Ƙwarai.
Aya cike yake.
Wa aslih li dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin.
Karon kallawo, wannan shine mutum kirki.
Na'am. Allahu
In ka kalli kuma har yanzu urfu na kasa ko mu Afirka nan, in ka duba iyaye mu masu nagarta, bayan so bayan sa ce da shi tir.
Na'am. Ƙwarai.
Ka da cijo na da iyayenmu da kakannin namu, da yadda za su yi ba sa so ko yaro ne ko matan da suka saka ne, ba sa so daga bayan sa ce wane dan wane na wane yake wannan abu, ba sa son sa.
Na'am. Allah wadaran shi ko wani abu mai kama da Allahu akbar.
Haka iyayenmu na sarakuna, haka ne na malamai, mutanen gari ba sa son wannan.
Allahu akbar.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.